A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Alhaji Surajo Garba Mai Katako, jagoran siyasar gidan Distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa, Marafan Gusau CON, shugaban jam'iyyar APC mai jama'a a jihar Zamfara. Alhamdulillahi, ina amfani da wannan damar domin in yi godiya ta musamman ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, bisa ga karamci da karramawa da yake man da kuma damar da ya bani na in yi aiki a cikin gwamnati ta yi a permanent kwamishina na hukumar alhazai. A hakikanin gaskiya, idan ban yi godiya ga mai daraja gwamna ba, to ban mai adalci ba, ni kuma ban gadi rashin adalci ba. Mai daraja gwamna yana karrama ni, yana mutunta ni. In zan kira shi ga waya so 100, zai ɗauki waya ta so 100 kuma zai saurare ni. Alhamdulillahi. A yau 3 ga watan 2, shekara ta 2021, na yi nazari da tunani na in aje wannan kujerar ta permanent kwamishina a hukumar alhazai ta jihar Zamfara bisa ga ƙashin kaina da kuma dalilai guda biyu. Dalili na farko, ni mutum ne wanda baya son butulci. Saboda haka mai gidana Distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa CON ya aminta ya karɓi tsarin sulhu da uwar jam'iyyar APC ta ƙasa ta neme shi. Kuma ni ban ga laifin shi ba, domin mu musulmai ne, kuma addininmu ya faɗa mana cewa as-sulhu khairan. Da haka kana musulmi, idan an ka neme ka sulhu ka ƙiya, to za ka samu jarabawa wurin Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala. Bisa ga haka na yanke hukunci da tunanin aje wannan kujerar domin in mara ma mai gidana bisa ga wannan amsa kiran Ubangiji da ya yi na amincewa da ya shiga tsari na yin sulhu. Ina fatar Allah ya sa wannan sulhu ya amfane shi, ya amfane mu, ya amfani al'ummar jihar Zamfara, jihar Zamfara gabaki ɗaya. Dalili na biyu wanda ya ƙara tunzura ni ko ya ƙara sa aje wannan kujerar shine statement na sakataren PDP na jihar Zamfara. A hakikanin gaskiya, jawabin da sakataren PDP na jihar Zamfara cin mutunci ne ga jagoranmu. Ina ganin ba daidai ba ne ga mabiyi ko ga ɗa ya ga ana ci ma mai gida ne ko jagora ne ko uba ne mutunci, kuma ya ci gaba da bin wanda ke cin mutuncin mai gida ne. Ni ina ganin ba daidai ba ne. Kuma na yi saurare daga cikin jam'iyyar PDP ko akwai wani wanda zai fito ya faɗa ma abun da sakataren PDP ya yi cewa ba daidai ba ne. Ban ji ba, ban gani ba, sai ya nuna man cewa wannan decision ne na jam'iyyar PDP ga baki ɗaya. Wayannan dalilan guda biyu suna jawo hankalina da in aje wannan kujera kuma in yi godiya ga mai daraja gwamna bisa ga mutunci da karrama. Babu abun da mai daraja gwamna ya man wallahi. Kuma yana karrama ni, yana mutunta ni, kuma zan ci gaba da riƙe wannan mutuncin da karramawa da ya kamar ni ma zan ci gaba da ganin mutunci ne haɗin kuma ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Bayan haka, ina da aminai a cikin jam'iyyar PDP. Na imani ba za su ji daɗin wannan abin da na ɗauka ba, musamman shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, Alhaji Tukur Umar Ɗan Fulani Mai Katako. Amini na ne, ɗan uwana ne, jini na ne. Ina ƙara muku bayani cewa Da ni da Tukur tare mun ka taso, mahaifanmu guda da shi, tare mun ka yi firamare, tare mun ka yi sakandare, sana'anmu guda. Amma dai gaskiya ba mu taɓa yin siyasa guda da shi ba. Amma muna da amintaka mai ƙarfi. To ina amfani da wannan damar domin in ba shi hankuri, haka rayuwa take tafiya. Duniyar ma bari za mu yi. Ina da dama in ba abokina, aminina Nasiru Oja Ƙaura, ɗan jam'iyyar PDP ne, hankuri bisa ga amintakar da ke tsakanina da shi, wanda yana fatar a ce muna tare, yana fatar a ce muna tare da shi. Bayan wannan, zan yi godiya ga shugaban hukumar alhazai ta jihar Zamfara tare da kwamishinoni da ma'aikatan hukumar gabaki ɗaya, saboda ban taɓa ganin hukuma wadda ta haɗa famanan kwamishinar da ciyaman da tijai ba irin hukumar alhazai ta jihar Zamfara. Mun zauna lahiya, mun yi mu'amala mai kyau, muna mutunta juna da daraja juna, muna ɗaukar decision guda. Duk wannan jagorancin na Sarkin Fawa Dambo shi ya kawo haka da kuma samun dattijai a wannan hukuma. Ina amfani da wannan damar in ba ku hankuri da duk abin da za ku ji na wannan, dan na imani haka Allah kuna son mu kasance tare a ko da yaushe. Bayan haka, ina son in amfani da wannan damar in yi kira ga magoya bayana da magoya bayan jagora na Distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa CON cewa su yi man kyakkyawan zato na wannan kujerar da na aje. Ba na son abin da zai sa in yi butulci, ba na son abin da zai sa in yi yaudara ko cin amana. Bayan haka, akwai abokaina ɓangaren su Abdulaziz Yari Abubakar da muka yi jayayya da su, wanda su ma zan gode masu. Duk wannan jayayyar da mun kai da mu da su, babu wani abu da ya taɓa mu'amalan mu ko dangantakan mu tsakanina da su. Suna zuwa gidana, ina zuwa gidajensu. Muna haɗa hulɗar kasuwanci ta mu'amala kowace iri. In an zo wurin siyasa kowa zai ji, duk yadda siyasar nan ta yi zahi, wallahi tallahi babu abin da ya raba ni da su. Ina jinjina da gode masu. Na farko shine Injiniya Babangida Abdullahi, tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Na biyu, Basharu Aliyu Mai Gari, ma'ajin jam'iyyar APC na mazaɓar Galadima, ɓangaren Abdulaziz Yari Abubakar. Na uku, Honorable Abdulmalik Zubairu Bungudu, Zannan Bungudu, tsohon ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Bungudu da Maru. Akwai wasu, amma na ba da misalan waɗannan ne kasancewar su ne fitattu. Na gode, na gode, Allah ya zaɓan mana abin da ya zama alhairi, kuma ina wa wannan gwamnati fata alhairi da samun nasara, domin nasarar ta nasarar al'ummar jihar Zamfara da jihar Zamfara. Assalamu alaikum.